Me ke labari TV. Me ke labari TV. Me ke labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai
Hukumar kwastam ta kama abubuwan fashewa sama da 8,500. Hukumar kwastam ta ƙasar Nijar ta sanar da kama wani babban kaya da ke ɗauke da abubuwan fashewa fiye da 8,500 a birnin Niamey. Waɗannan abubuwa an kama su ne a yayin wani bincike na tsaro da aka gudanar kwanan nan a tashar kwastam. A cewar jami'an hukumar, kayan sun haɗa da bama-bamai na gunduwa, alburusai da wasu kayayyakin haɗari da ake zargin za a yi amfani da su wajen tayar da hankalin jama'a ko aikata laifuka. Jami'in da ke jagorantar binciken ya bayyana cewa an cafke wasu da ake zargi da hannu a safarar kayan, kuma yanzu haka suna hannun hukumomi domin gudanar da cikakken bincike da gurfanar da su. Hukumar kwastam ta jinjina wa jami'anta bisa wannan nasara tare da kira ga al'umma da su kasance masu ba da rahoto idan sun ga wani abu da ba su yarda da shi ba. Ta kuma jaddada ƙudurinta na ci gaba da kare iyakokin ƙasa da hana shigo da makamai ba bisa ƙa'ida ba. Wannan mataki ya nuna irin ƙoƙarin da hukumomin tsaro ke yi wajen yaƙi da ta'addanci da kare lafiyar jama'a a Nijar.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.